الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu koma kan karatunmu na aljami'u sahihu, wato sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin kitabul hajji. Za mu tashi babu ma yalbasu.
نعم. باب ما يلبس المحرم من الثياب والأردية والأزر.
Na'am, ice babi kenan, wato hukuncin abin da mai harama yake ɗaurawa minas siyabi na tufafi, wala ardiyati, da kuma mayafi, jam'i ne na rida'u, wal uzri, shi kuma jam'i ne na izaru, wato abin da yake ɗaurawa na rida'u da kuma na zani da yake ɗaurawa shi ne harama. Na'am.
ولبست عائشة ثيابا معصفرة محرمة.
Imam ya ce, Imam al-Bukhari ya ce sai da Aisha Ummul mu'minin ya ce a tana cikin harama ta sanya tufafi wanda ya zamo wato an rina shi da abu wanda yake mai fatsi-fatsi, wahiyya muhurmatun, alhalin tana cikin harama.
وقالت: لا تلثم ولا تتبرقع.
Shi ne ta ce wato amma ita mai harama wato la talassam, ba za ta yi hauni, suke ce masa ko hauni, shine rufe bakinta, wala ta tabarka, kuma ba za ta rufe fuskarta ba. Yawa yadda shi namiji a cikin halin haramarsa, kai harama da hajji ko umara ba dama ka rufe kanka da fuskarka, to ita kuma mace ita kuma ba za ta rufe fuskarta ba. Shine kaga abin da suka ce, sai dai idan misali ma'abuciyar jamala ce, kyakkyawa ce, wadda buɗe fuskar tata akwai fitinar mutane, zai janyo ta buɗe fuskar tata za ta dinga fitinar da mutane, hankali zai dinga yin kanta, to wannan sai ta saki wani ɗan mayafi haka a fuskar tata, shi ma ba za ta ɗaure shi ba, ta ɗinke shi. Kuma kaga nan ya nuna ita mace in za ta yi, shi namiji yadda ba zai sa kaya ɗinkakku, shi dai abin da zai sa kawai wannan rida'u da izaru, mayafi da zani, to ita kuma mace za ta iya sa kaya, ta sanya kaya ta yi kenan ta rufe kanta, fuskar ta ce dai ba za ta rufe ba. Wala talbasu sauban biwarsin, shine ta ce kuma ba za mai harama ba za ta sanya wani tufafi wanda ya zama an rina shi da turaren warsu ba, nau'i ne na turare, wala za a faranin ko kuma za a faran.
وقال جابر: لا أرى المعصفر طيبا.
Ya ce Jabir yake cewa ni ba na ganin wato tufafi wanda aka rina shi da launi mai fatsi-fatsi, ya ce wannan ni ba na ganin sa turare ne.
ولم تر عائشة بأسا بالهلي والثوب الأسود.
Yake cewa sai da Aisha ba ta ganin laifi ga mace mai harama ta sanya irin kayan kwalliyarta kamar irin siyari. Ya ce sai da take cewa wannan babu laifi don ta sanya su.
والثوب الأسود.
Ko kuma ta samu tufafi wanda yake baki ta sa, wannan duk babu komai.
والمورد.
Ya ce walmuwarradi, da kuma tufafi wanda aka rina shi da irin kalar turaren wardi, ba wai turaren ba ne a amma irin kalar su ɗaya, rinannan tufafi, ya ce duk babu komai ta iya yin haka. Walhulfilin, ya ce kuma ba ta ganin laifi mace ta sa huffi a cikin haramarta. Kai namiji ne ba dama ka sanya huffi ko kuma wani takalmi wanda zai kwaba ɗin ƙafarka, sai dai ka sanya faɗi. Na'am.
للمرأة.
Ya ce duk wannan baya ganin laifin wannan ga mace. In ji sai da ya ce Ibrahim na ya ce
وقال إبراهيم: لا بأس أن يبدل ثيابه.
ya ce babu laifi mai harama da hajji ko umara ya iya canza tufafinsa. Ka sanya haramin ka, kana cikin halin harama, sai kake ganin wannan ko ya yi dauɗa ko ya ciɗu-ciɗu, shikenan ka cire shi ka so wani ka zo ka kuma sawa, wannan babu laifi.
In dai ba kuma wanda ka sanya din kuma akwai turare a ciki ba, wannan ne zai zamo da matsala ko kana sanya shi fidiya ta hau kanka. Na'am.
حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي حدثنا كريب بن سليمان قال حدثني موسى بن عقبة قال أخبرني كريب عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال انطلق النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة.
Ya ce wannan hadisin Muhammad bin Abubakar al-Muqaddami kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi minal Madinati, daga Madina, lokacin da manzo ya fito zai tafi aikin hajji. Ba da matar
بعدما ترجل ودهن.
ya ce bayan wato tarajjala, shugaba ya sharce gashinsa mai alfarma, wannan lallausan gashin nan nasa, ya kaga cewa bacin wato kyan gashin kuma a ce an taje shi, to haka bayan ya taje gashinsa wadda hana kuma ya shafa mai, ga ni'imar jikin, kyan jikin, sannan kuma gashi an ɗauki wani abu na mai an shafa masa. Shi ne kaga yake cewa wannan ku fitowar da shugaba sallallahu alaihi wasallama yi, kamar yadda su malamai muhaqqiqai suka faɗa, an ce ya fito ne ranar Asabar. Yadda ya zo wata ruwaya kuma an fito ne bayan an yi sallar azuhur daga Madina aka fito. Na muje.
ولبس إزاره ورداءه هو وأصحابه.
Ya ce ya sanya tufafin, ya sanya izarinsa, warida ahu, da kuma rida'insa, shine mayafi da kuma kwarjalle nan ya sanya shi.
هو وأصحابه.
Shugaba ya haka tare da sahabbansa.
فلم ينه عن شيء من الألبية والإزر تلبس إلا المزعفرة التي تردأ على الجلد.
Yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama bai hani ga wani abu ba na mayafi ko na izari, shine zani da ake ɗaurawa, bai hani ga wani abu ba da mutum zai ɗaura illal muza'afarata allati turdau alal jildi, sai dai ko wato tufafin da ya zamo an rina shi da nau'in turare na za'afaran, allati turdau alal jildi, wanda ya zamo yana ɗamfara da jiki, ya zamo tufafin an kamar an rina shi da nau'in turare na za'afaran, kuma gashi yana kama jiki. Muje.
فأصبح بذي الحليفة.
Ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya wayi gari a nan Zulhulaifa, tunda lokacin da aka fito bayan azuhur ne, an yi sallah azuhur a Madina, an yi raka'a huɗu, to kuma shikenan sai aka to nan Zulhulaifa, aka zo aka yi la'asar a nan. To
ركب راحلته حتى استوى على البيداء أهل.
To shikenan a nan Zulhulaifa aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha, aka kwana tukunna sai washe gari. Na'am.
حتى استوى، نعم، ركب راحلته
Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya hau taguwarsa mai alfarma hatta
حتى استوى على البيداء أهل هو وأصحابه.
yake cewa har sai da wato ita taguwar nan tasu ta daidaita akan sarrin nan na Baida'u. To a halla huwa wa ashabuhu, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yi wato ya ɗau ya daga murya da talbiya da shi da sahabbansa. Shi ma wannan kaga bayan azuhur ne, an ce bayan an yi azuhur ne shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma ya ɗau harama da talbiya, kamar yadda zo a cikin ruwayar Imamun Nasa'i. Na'am.
وقلد بدنته.
Ya ce ya yi wa taguwar saratai, shi ne abin da suke samu kamar na takalma ko na ganyayyaki haka, sai a tufka su, shi kenan sai a samu taguwa sai a rataya mata idan mutum ya koro su zuwa ga harami. Yawwa, wanda duk wanda ya ga wannan to ba zancen a taba su, ba zancen a fada musu, an san cewa wannan an koro su ne zuwa ga harami, dabbobi ne kawai aka ba da su ga Ubangiji. Wa da bata
لخمس بقين من ذي القعدة.
ya ce bacin ya musu ilada kuma aka yi musu abin da ake cewa wato wanda aka ɗan tsaga tozansu, yadda ya zo cikin wata ruwaya sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika, wannan kuwa
لخمس بقين من ذي القعدة.
hawar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi Kan taguwarsa ya ɗauki harama, ya ce ya faru ne li hamsin baƙi na min zulƙa'ada, a 5 da ya ragowa daga cikin watan zulƙa'ada. Kaga zai iya zama kamar 25 ko kuma da 4 idan wata ya yi nukusani ko ya cika, ko 25 ko 24 yau.
فقدم مكة لأربع ليال خلون من ذي الحجة.
Yake shi kenan shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma faqadim, me ya ce, faqadima makkata, ya zo maka la arba'i layalin khalauna, a 4 da suka wuce daga cikin watan zulhajji. An fito saura kwana 5 zulƙi'ida ya ƙare, an shigo kuma maka 5 ga watan zulhajji. Yawa, to kaga shi sa wasu ke ganin, ana ganin wato shi wannan wata na wannan zulhajji kamar ya kama ne ranar Alhamis, saboda idan ka duba za ga ranar Arfa an yi ta ne ranar Juma'a. Wasu kuma sun faɗi haka, sun faɗi wani haka. Na'am, to mu je.
طاف بالبيت وسعى بين الصفا والمروة.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo, da ya shigo maka, faɗa fa bilbaiti, sai ya je ya yi ɗawafi a nan ɗaki, wasu abai na Safa wal Marwa, yi sa a yi tsakanin Safa da Marwa, aka yi ɗawaful kudumi tare da sahabbai.
ولم يهل من أجل بدنه.
To amma shugaba sallallahu alaihi wasallama bai warware daga cikin harama ba min ajal budinihi, saboda wato hadaya da aka koro ta aka to da ita, la'annahu qalladaha, domin shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi mata ratayi ita wannan hadayar. Wanda an sani shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo maka da duk sahabban da suka koro hadaya ba su warware ba, amma waɗanda ba su koro hadaya ba, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi musu umarni da su warware daga cikin harama. Kaga su mai da shi tamattu'i kenan. Yawa, su warware daga cikin haramarsu. Shi yasa kullum nake faɗa a hajjin shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai ta irin mu'jiza a ciki. Hajji ƙwaya ɗaya ce tak, to amma kuma a ciki aka fahimci kirani, wanda suka yi riko da kirani suka ce kirani yafi. A ciki aka fahimci cewa tamattu'i yafi, a ciki aka fahimci cewa ifradi yafi. A hajji ƙwaya ɗaya duk aka nuna fuskokin shi aikin hajjin gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Sun manazala bi alama kata inda hujuni, ya ce to daga nan ne sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sauka a can kan tudun Maka, kusa da waje da ake cewa Muhassab, wanda mai ishiriniya yake faɗa. Bacin an yi ɗawafi an warware, ya warware daga harama, sai ya sauka a nan Hujunu. Wa huwa muhillin bil hajji, alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana mai yin daga murya da yin hajji, yana mai yin talbiya da yin hajji.
ولم يقرب الكعبة بعد طوافه بها.
Hatta Shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan an shigo maka, tun da aka zo nan Hujuna aka zauna, ya ce to bai kuma kusantar Ka'aba ba bayan wannan ɗawafin nasa da ya na ƙudumi, hatta raja'a min Arafata, har sai da shugaba ya dawo daga Arfa.
رجع من عرفة.
Ma'ana tun da aka zo maka aka yi ɗawafin ƙudumi, shugaba ya je masaukinsa ya sauka a nan Hujun. To shugaba bai kuma yi hanyar harami ba cikin haramin Maka. Daga nan kawai lokacin ranar 8 ga watan fita, ranar ta wuya, shugaba sai ya fita Mina. Sai da aka je Mina, daga nan aka je Arfa, aka dawo Muzdalifa, daga nan aka dawo Mina, sannan shugaba ya dawo Maka, ya zo ya cikin harami, ya zo ya ɗawaful ifada. Wa amara ashabahu,
أن يطوفوا بالبيت.
ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa kuma su kuma su je su yi ɗawafi, kuma su yi ɗawafi tsakanin sa'ada Safa da Marwa.
ثم يقصروا من رؤوسهم.
Ya ce sannan kuma in sun yi, su je su daddatse kawunansu, shine gashinsu, su daddatse gashinsu sun ma daga nan kuma sai su warware daga harama.
وذلك لمن لم يكن معه بدنة.
Ya ce wannan kuwa ga wanda ba shi da wata hadaya da ya koro ta. Wa man kana mahu imra'atu, Wanda ya zamo yana da mace, shikenan ya shigo maka ya ɗauko harama, shikenan ya warware daga haramarsa, yana jiran lokacin fita aikin haji.
له حلال.
In yana da mace fa hiya halalun, halalce gare shi. Wattibu wasiyabu, ya sanya tufafinsa, ya sanya turare, shikenan sai ya sa. Shi ne shi sa ake cewa ma tamattu'i, ya ji daɗi tsakanin umararsa da kuma fita aikin hajjinsa. Kaga nan wajen abin da ya nuna mana, wato abin da shi mai harama zai ɗaura na tufafi, an gaya ma ruda'u ne da izaru. Ita kuma mace za ta sanya kaya yadda ka san za ta sa kayan da ta rufe suturarta, in ban da fuskar ta ce ba za ta rufe ba. Yawwa, abin da ya nuna ma kenan. Sannan muka duba yanzu kaga a cikin wannan hadisi na Ibn Abbas ya gaya mana tun da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo maka, ya zo ya ɗawaful ƙudumi, shugaba da ya fita daga cikin masallaci ya koma hujuni ya zauna, shugaba bai kuma dawowa cikin harami ba sai ranar da ya zo ɗin ɗawaful ifada. Ta nan za ka fahimci cewa abin da yau ake faɗa ake cewa duk abin da annabi bai yi ba a ce masa bid'a, ta nan za ka san ba haka ba ne. To a tun shugaba ya aikin hajji ƙwaya ɗaya alayhi salatu wassalam, da ya fito aikin hajji ya zo ya ɗawa fulkudumi, tun daga sannan shugaba sallallahu alaihi bai kuma zuwa ya wani ɗawafi ba. Amma kuma a yau hatta a littattafanmu za ka ji abin da ake rubutawa a littattafanmu, idan ka je bacin kai ɗawaful ƙudumi ka je hotel ka sauka, a dinga yin zuwa ana ɗawafi, a dinga yi yana na rubuta a cikin littattafanmu. Kuma ko masu bita an ka je malamai an fi so ma a cikin haramin Maka, an fi so ma ka fi yawaita ɗawafi akan nafulfuli. To gashi kuma shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya shigo aikin haji tun da ya ɗawaful ƙudumi shugaba bai dinga kaiwa da kawa yana yawan ɗawafi ba. Da ya zauna a masaukinsa shugaba bai kuma shigowa cikin haramin Maka ba. Kaga inda za mu fi abin da yau ake faɗa a ce duk abin da shugaba alaihi salatu wasalam bai yi ba bid'a ne, da sai zama abin da yau al'umma ta haɗa a kansa na cewa in ka je bayan kai ɗawaful ƙudumi ka zauna a masaukinka hotel ɗinka kuma ka zo ka tuyin ɗawafi, kaga da sai a ce wannan bid'a ne kenan. To ta nan zaka fahimci cewa abin da ake cewa in yau duk abin da annabi ba shine bid'a ba haka ba ne ta nan wajen. Shi yasa zaka ga wato sai da Aisha take faɗa a cikin hadisi yana cikin Sahih Bukhari ɗin nan, take cewa ma sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabahatu duha qattu wa inni la usabbihuha. Take cewa shugaba bai taɓa yin sallar wadha ba, duk da ya zo a wani hadisin ya yi, amma a sanin da ta ce ba taɓa gani ya yi ba, ta ce amma ni ina yi. Me zai nuna ma a nan? Ashe duk abin da annabi bai yi ba ba shi ake cewa bid'a ba. Kuma shine abin da malamai magabata suka yi bayani a kansa. Idan ka duba za ga abin da ka ga kamar Ƙurɗabi, in ka duba cikin tafsirinsa wajen Badi'us Samawati wal Ard cikin Baƙara, za ga a nan wajen yayi bayanin bid'a. Bayanin da yi a ciki kusan kusan shine dukkanin malamai suka yi shi, cewa ita bid'a wato duk abin da ya zamo an farar da shi wanda ba shi da asali a cikin shari'a, ba za ka iya masa gurbi cikin shari'a ba, wala kitaban wala sunnatan wala ijma, malamai ba su haɗa a kansa ba, ba shi da asali a cikin wa'annan, shi ake cewa bid'a. Dan shi wato Ibn Allan wanda ya sharhin As-Siddiqi, wanda ya sharhin Riyadu Salihina, shi cewa ya ce ko yau ka fara yin abu, ko yau ka kago abu, in dai abin nan wato al'ummar musulmi suka ga kyawunsa suka haɗa a kansa, ko kuma a'a malamai masana za su iya musu gurbi a cikin kitabun layi ko sunnar annabi, abin nan karɓaɓɓe ne gurin Allah da manzan Allah. Shi yasa Imamu Shafi'i, an san Imamu Shafi'i yake cewa ita bid'a, sai ya ce bid'atani, bid'a kala biyu ce. Sai ya ce bid'a in ka ƙago abu, in ji Imamu Shafi'i, Ya ce fama wafaqa sunnata fa huwa Mahmud. Duk abin da ya dace da sunnar Annabi, ko da ba a yi shi a zamanin shugaba ba, ko karnukan da suka zo mafifita bayan shugaba, ko ba a taɓa yin sa ba, in dai ya dace da sunnar, to abu ne karɓaɓɓe, abu ne mahmudi. Amma idan ya saba da sunnar shugaba, ya zama ba malamai ba su yi masa gurbi cikin shari'a ba, sai ya ce fa huwa mazmumun, wannan abin zargi ne. Shi yasa abin da ya daɗa fassara wannan hadisin sai da Aisha, man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin shari'a wanda babu shi cikin shari'a, ba wai wanda shugaba bai ba, wanda babu shi, to wannan ne sai a juyar da wannan abun, sai in babu shi a cikin shari'a. Yawwa, in babu shi, wannan shine abin da malamai wanda suke mahaƙiƙai masana suka bayani a kansa. Yawwa, Allah samu dace. Yawwa, to mu je ko mu je.
باب من بات بذي الحليفة حتى أصبح.
Yace babi kenan wanda ya kwana a nan Zulhulaifa hatta asbaha, kuma har ya wayi gari. Da ya kwana a Zulhulaifa kuma shikenan, kuma ya wayi gari yana mai harama da hajji ko umara.
قال ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Ibn Umar shi ya faɗi wannan daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا هشام بن يوسف أخبرنا ابن جريج حدثنا محمد بن المنكدر عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة أربعا.
Na'am, inji Anas ɗan Malik yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a zuhur raka'a huɗu a Madina.
وبذي الحليفة ركعتين.
Shi kenan, bayan an yi azura aka fito aka zo nan Zulhulaifa kuma aka yi sallar la'asar raka'a biyu. Kaga an fara ƙasar kenan tunda an shiga cikin tafiyar. Tunda a wannan lokacin ita Zulhulaifa din kamar daga Madina wani kamar wani gari ne. Amma yanzu kuma ga wanda ya je Madina za ga Zulhulaifa ai ta zamo cikin gari. Yawa, a cikin in ka samu mai mota daga cikin Madina zai kai ka Zulhulaifa cikin gari, cikin ba za ka shiga wani jeji ba. Yawa, duk ta shigo cikin Madina yanzu. Yawa, kamar yanzu ne a da nan mukan mun san sadda nan Ɗaurayi da shi yake zuwa da ranar Alhamis, abin da muke cewa ƙauyen karatu. Shehu ya tafi ƙauyen karatu, gani muke Ɗaurayi wani ƙauye ne, saboda aka fita daga nan ƙofar na isa gani muke kuma an shiga cikin wani ƙauye kawai. To amma yanzu fa ban shekara ma ta zama cikin gari. To kamar haka ne. To a lokacin shugaba sun aka fito sai da aka zo Zulhulaifa, a nan aka yi la'asar, wato aka yi ta raka'a biyu, sun mabata.
ثم بات.
Sannan shugaba ya kwana a nan Zulhulaifa. Sannan da ya wayi gari a Zulhulaifa faran mara kiba, yayin da ya hau taguwarsa, shikenan wastawat bihi, ta daidaita da shi akan ta tsaya da shi a halla, sai ya daga murya da talbiya.
فلما ركب راحلته واستوت أهل.
Kaga nan ya saba da ruwa Ibnu Abbasin. Shi a hadisin Ibnu Umara ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya hau kan taguwarsa sai da ta miƙe da shi. Wannan taguwa ta ga lamari mala, a ce wadda ta ɗauki shugaba, ya ce sai da ta miƙe da shugaba tukunna tsaye, sannan shugaba sai ya ɗauki talbiya, labbaika Allahumma labbaika. Shi kuma kaga Ibnu Abbasin ya ce a'a, bayan shugaba ya hau kan taguwa ta miƙe da shi sai da aka taho tukunna, sai da aka zo sararin Baida'u tukunna, a nan wajejen Zulhulaifa aka yi gaba tukunna, daga nan shugaba ya fara talbiya. A ko daga cikin malamai kuma suka ce a'a, manzala yana hawa kan taguwar kafin ta miƙe, a nan ne ma ya fara talbiya, wanda duk mun yi bayani, malamai duk sun yi bayani, sun ce nan kamar yadda zo hadisin Ibn Umar da Jabir bin Abdullahi, wanda suka ce waɗanda ba su ji ba ne sai lokacin da shugaba ya miƙe, sai suka rawaito suka ce daga nan aka yi talbiya. Wasu kuma wanda ba su ji ba sai da aka zo filin Baida'u an fara tafiya tukunna, to su kuma suka ce a daga nan ne shugaba ya fara talbiya. Wasu kuma wanda suna kusa lokacin da shugaba ya hau kan taguwarsa sun ji sanda ya fara talbiya, sai suka ce daga nan ya fara. Wato kowa duk so yake isar da aikin Annabi. Kuma ta nan za ka fahimci yadda su sahabbai suke tsananin biyayya aikin Annabi, komai gani suke.
Yawa, suna ta bibiyan aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa, nake cewa manzo Allah saboda shine sahibul kamalati, ma'abocin kamala, shi shi kaɗai ne wanda sai a rawaice aikinsa. Yawa, komai nasa sai a gani sai a faɗa, saboda duk aikinsa daidai ne, duk aikinsa tsarki ne, duk aikinsa haske ne, duk aikinsa akwai abin da Allah ya yarda da shi ne. Shi sa ko da yana gida yana tare da iyalinsa, shi za a iya zuwa a tsaya a ji me yake yi don a zo a rawaito, saboda ba abin da za a ji sai gaskiya, ba abin da za a ji sai abu mai kyau, sai kamala. Mun karanta a cikin Muwaɗɗa ko sahabin da ya ce zai je kwana ƙofar ɗakin manzo Allah ya ji me ake yi da daddare. Ga hadisin Ibn Abbas na sallar dare. Abbas ne an ce ya tura shi ya ce je kwana ɗakin shugaba ya ga me yake yi da daddare. Ya ci sa'a kuma a ranar shugaba yana ɗakin gwaggonsa sai da Maimunatu, ya kwana akan shimfiɗar manzon Allah ga iyalin shugaba, kuma ya ga abin da ake kuma ya rawaito ya faɗa. To wannan saboda kamala ce ta annabi. Yawwa, amma wanda ba shi ba, ko kai waye, akwai abin da kake so a rufe kar a faɗa, akwai a halin da baka so a ganka, saboda za a iya ganin wani abin naka wanda ba kamala ba ne, wanda ba daidai ba ne. Shi yasa yanzu alal misali, yanzu kai kana gida ko da iyalan ko kai kaɗai ne, wani ya maki ƙofa ya ji me kake yi, ai bulala za ka ɗauko ka biyo shi, saboda kai bakka da kamala. Shi ko manzo Allah yana da kamala, komai nasa sai a rawaita, komai nasa daidai ne. Yawwa, shi yasa hadisin nan na Ibnu Umara da yake cewa irtaqaitu ala zahar baitin lana fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya qadi hajatahu. Har wasu wanda ba su fahimci hadisin ba suke nema su yi suka ga janibin sahabi a cikin wannan. To ba san wannan daɗa fito da girman annabi ba. Ai tsabagen kamalar annabi ce a cikin kowane hali sai a dube shi, kuma in ka kalle shi ɗin kamala za a gani. Duk abin da ba a so a gani ɗin idan ka bai sai tsinkaye kan wannan ba. Shi yasa sahabbai sai su faɗa. Wato su ma sahabbai sun ga abin da ya gigita shi na kamalar annabi da kyawunsa. Tsananin kamala ce ta annabi da kyawu, komai nasa sai a rawaito. Abin da yake tsakaninsa da iyalansa, su ma matan sai su faɗa. Shugaba ya zo ɗaki na an yi kaza, ai sai su faɗa. Wa yara wanda suke shiga gidan shugaba sai su faɗa, mun shiga mun ga shugaba an yi kaza. In ya rintsa ma yana kwanci, wannan rintsa ma sai a faɗa ga yanayin rintsawar da yake saboda kamalarsa. Amma in ba ka ba wanda za a yi haka sai annabi, saboda shine sahibu shari'ati sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai Allah saka musu da alheri, duk da dabarun su ba da ba mu samu abubuwa na annabi ba. Yawwa, to alhamdulillah mun zo kan babi ko?
حدثنا قتيبة حدثنا عبد الوهاب حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر بالمدينة أربعا.
Yace Anas dan Malik ya ce haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sallaci a zuhur a Madina raka'a huɗu.
وصلى العصر بذي الحليفة ركعتين.
Ya sallaci la'asar kuma raka'a biyu bi Zulhulaifa, a nan Zulhulaifa.
قال بات بها
Yace Anas ya ce ina zaton ma, wato nan zaton da yake ba wai shakku yake ba, yawwa ina zaton ma tabbatarwa ne, hatta asbaha, sai da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kwana a nan Zulhulaifa, hatta asbaha kuma har yawa yi gari ma a nan Zulhulaifa, wanda duk daman duk sahabbai sun fito a wannan lokacin. Alhamdulillah. To kaga nan Imam Buhari ya faro tun daga fitowar shugaba. Yawwa, yanzu kuma zai zo kuma ya gaya mana a yanayin da aka ɗauki talbiya, yanzu kuma zai gaya mana yaya wato ita talbiyar shugaba ya take. Daga nan kuma haka zai ta har a zo cikin garin Maka, ya nuna mana yadda aikin shugaba ya kasance a cikin Maka, haka kuma zai ta bayani. Alhamdulillah.